Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 22 ga watan Mayu, shekara 2022. Hatimai bakwai kashi na huɗu, hatimai bakwai kashi na huɗu. Karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 6 aya 7 zuwa 8. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 7 zuwa 8. Da ya buɗe hatimi na huɗu, na ji muryar dabba ta huɗun ta ce, "Zo ka gani." Na duba, sai na ga wani doki ƙololuwa. Sunan wanda yake zaune a kan wannan dokin Mutuwa ne, kuma Jahannama tana biyo shi. Aka kuma ba su iko bisa kashi huɗu na duniya, su yi kisa da takobi da yunwa da mutuwa da kuma dabbobin duniya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa da aka ba mu har yanzu tana daga inda muka samu karatu. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 8. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 8. Na duba, sai ga wani doki kololuwa, sunan wanda yake zaune a kansa Mutuwa. Jahannama ta biyo shi. Aka kuma ba su iko bisa kashi huɗu na duniya, su yi kisa da takobi da yunwa da mutuwa da kuma dabbobin duniya. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 8. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 8. Na duba, sai ga wani doki ƙololuwa, sunan wanda yake zaune a kansa Mutuwa. Jahannama ta biyo shi. Aka kuma ba su iko bisa kashi huɗu na duniya, su yi kisa da takobi da yunwa da mutuwa da kuma dabbobi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Hatimai bakwai kashi na huɗu. Hatimai bakwai kashi na huɗu. Kaunataccen idan Ubangiji, idan kuna tsammanin hatimai uku da muka tattauna a cikin wannan jeri zuwa yanzu sun kasance masu ban tsoro, to ba ku ga komi ba tukuna. Har yanzu akwai sauran hatimai guda huɗu da za a buɗe a yi nazari a kansu. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu, amin. Bisa ga Littafi Mai Tsarki, a buɗe hatimi na huɗu da aka yi, doki faral, wato kolalluwa, wato doki wanda launinsa ba irin ta birgewa ba, ɗin zai bayyana tare da Mutuwa zaune a kansa. Jahannama na biye da shi kusa. Mutuwa za ta samu ranar cika nata zarafi bayan an yi fyaucewa. Kaunataccen Ubangiji, hakika Allah da kansa zai ƙyale mutuwa ta ɗauki kashi 1 bisa huɗu na dukan duniya. Jahannama tana binta a baya, domin sa'ad da mutane suke mutuwa, ita jahannama tana tara su, tana jefa su cikin azaba ta har abada. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama muna cikin fyaucewa ta fari, domin ya raba mu da wannan bala'in a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bayan sun sha wahalan ainun a duniya, za su je su ci gaba da shan wahala a can cikin jahannama. Abin da mutane ke kira daga faranti zuwa wuta, wato from frying pan to fire, wato maimakon a samu sauƙi, sai a ga abin tana daɗa muni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin kada wannan ya zama gurbinmu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye na yi farin ciki, ba zan kasance a nan ba a lokacin da duk wannan ke faruwa. Ni ma mai fassara Fashike, na yi farin ciki domin ba zan kasance ba a wannan lokacin da wannan yake faruwa. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye da ‘ya'yana a cikin Ubangiji za mu kasance da kyakkyawar zumunci da Allah da sauran tsarkaka a sama, wato domin an riga an fyauce mu, muna tare da Ubangiji, haka kuma muna zumunci. Bari Ubangiji Allah ya sa kaunatattu ku mori wannan alherin a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wasu daga cikin mutanen da mutuwa za ta kashe, za a kashe su ne da takobi, wato ta wurin takobi ne waɗansu za su mutu. Bayan haka kuma, mu tuna fa za a yi ta yin yaƙi a wannan lokaci. Za a kashe wani rukunin mutane kuma da yunwa, wato waɗansu kuma yunwa ne za ta kashe su. Hakan zai faru ne sakamakon ƙarancin abinci a duniya baki ɗaya. Mun san cewa ana yaƙi, an kwashi maza masu noma sun tafi yaƙi, sauran da za su samu zarafin noma yaƙi bai bar su ba, bisa haka yunwa ta mamaye duniya. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan bala'i a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu dabbobin duniya kuma za su kashe wani sashi na mutane, wato za a ga cewa mutane za su hallaka ta dalilin dabbobi. Hakan na iya nufin cewa dabbobin nan za su fara kashe mutane, wato ƙiri-ƙiri, ko kuma cututtuka daga dabbobin ne za su kashe mutane da yawa. Tabbas idan aka yi yunwa, mutane za su ci kowane irin dabba da suka samu, kuma waɗannan dabbobin za su sami cututtuka a cikinsu, waɗanda za su riƙa yaɗawa ga jama'a. Mu tuna cewa ana yaƙi, ana mutuwa, mutuwan nan kuma ga gawaki ko ta ina. To, waɗansu dabbobin nan har za su ci wayannan gawakin, wayansu da za su ci ciyawan, ciyawan da za su ci ma gawa ya taɓa. Duk wayannan zai iya ya kawo cuta. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ƙwayar cutar corona wacce ta ɓullo shekaru 2 da suka gabata, ta kashe mutane kaɗan ne kawai a cikin duniya, kuma duk da haka duniya gabaki ɗaya ta girgiza, ta rikice. To, a yi tunanin abin da zai faru sa'ad da kashi 1 bisa 4 na dukkan duniya ke mutuwa, wato idan aka raba duniya kashi huɗu, to kashi guda ɗaya ne take mutuwa a wannan lokaci da muke magana. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, bari kuma ya sa mu zama muna cikin masu fyaucewa domin ya raba mu da wannan bala'in a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, shi ya sa idan kun tabbata da samun cetonku, to ya kamata kuma ku yi wa sauran wa'azi don su ma su samu ceto su tsira. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, me yasa ba kwa yi ma mutane wa'azin bishara? Me yasa ba a yi musu wa'azin bishara? Me yasa ba a gayyatar su zuwa taron ikkilisiya ko taron Ubangiji, inda za su samu zarafi su ji kalmar Allah kuma su tsira? Me yasa ake yin shiru kullum su suna fuskantar hatsari? Kaunataccen Ubangiji, gargaɗi gare mu bisa tambayoyin nan, mu zamanto mu ma muna wa'azin bishara. Kaunatattun Ubangiji, ta wurin turawa, ba sai mun yi da bakinmu ba, za mu iya mu ga sako ko mu ji sako, sai mu ma mu tura ma wani a albarkacin na'urori da muke da su yanzu. Haka kuma gayyatar mutane zuwa hallarar duk wani abin da za a yi na Ubangiji Allah domin su ji kalma. Aka ce ta yaya za su ji kalma idan ba aika kalmar ba? Yaya za su yi su tsira idan ba su ji kalma ba? Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka domin mu ga cewa ‘yan uwanmu sun samu tsira a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, na san haɗari da ke zuwa, don haka na kudurta cewa ba zan daina yin wa'azin bishara ba. Zan je lungu da kuma ko'ina da sako duk duniya don faɗakar da kowa game da wannan hatsari da ke gabatowa. Zan ci gaba da yin wa'azin bishara kuma zan jawo mutane da yawa gwargwadon iyawa tare da ni zuwa sama. Kaunataccen Ubangiji, ku fa, bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a ne wanda tana cewa, ya Uba, ina roƙonka, kada ka bar ni ko wani da na sani ya rasa fyaucewa a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: ya Uba, ina roƙonka, kada ka bar ni ko kuma wani da na sani ya rasa fyaucewa a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya taimaka mana. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Esta Sura 5 har zuwa Sura 10. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Esta Sura 5 har zuwa 10. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan farko cikin mako. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Kaunatattun Ubangiji, mu fita sujada domin tare da ‘yan uwa mu mori albarkar Ubangiji da wadatarsa. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.